Malam, akwai maganar ciyarwa ɗin.
Eh.
A can baya jiya wani bawan Allah haka yake tambaya na ce nake gani Alhaji Usman Jumari.
Na'am.
Mutunci Pride sai yake ce mun ya muke ganin da mutane akan yi abinci, ko Alhaji Ibrahim Muhammad Makarfi ya ma yi min magana nan. Ya ce to sukan yi abinci su kawo a masallaci saboda mabukata waɗanda su ba su da aure.
Haka ne. Haka.
Yawa irin su gangari da ke nan su dan sa wanda za su yi laɓa su dan sha koko da kosai su ci shinkafa a to yanzu an hana masallatai ɗin nan su buɗe balle a kai abinci a irin waɗannan wurare.
Eh, su laɓa su Allah. Eh, binci gurin gaskiya ne.
To a ina menene shawarar da zaka ba mawadata cewar a to duk da fa masallatai na kulle, ga wasu hanyoyi da ya kamata su bi don saƙonnin su isa zuwa ga al'umma?
Mm. Mm.
Ban san me malam ka hango game da wannan tambaya ba.
Mm. To kafin in faɗi yadda za a yi, sadaka aba ce wadda take mai kyau ƙwarai da gaske, kuma alherin da ke cikinta ba ƙarami ba ne.
Na'am. To. Mm.
Sa'an nan addinin Musulunci da ya ce a ba da sadaka ba wai ya yi kira ba ne zuwa ga mutane su kashe zukatansu su zauna sai an yi musu.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Mm.
Fata ake wai kowa ya tashi ya nemo abin da zai samu ya biya buƙatarsa, abin da ya rage ya yi sadaka da shi.
Mm. Mm.
So ake ai kowa ya yi sadakar, ba wai an keɓe wasu ba ne cewa su za su yi sadaka ko sai wannan banda wannan, a'a, tana kan kowa.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda da aka dubi abu mafi ƙarfi a cikin abubuwa masu ƙarfi na duniya, sai aka ga ba kamar dutse.
Mm. Mm. Dutse.
I, don duk abin da dutse ya haɗu da shi sai ya fasa shi.
Eh.
Sai aka ce a'a, ƙarfe ya fi dutse ƙarfi, don akan sa ƙarfe a ɓamɓaro dutse.
Mhm. Mhm. Mm.
A lalle ƙarfe ya fi dutse ƙarfi.
Mhm.
To yanzu dutse shi ya fi komai, aka ce a'a, wuta ta fi shi, don an tsoma dutse a wuta narkewa yake.
Mm. Da ƙarfen ma.
In ya sha ƙarfe kai, in aka sa shi a wuta narkewa yake.
Eh. Eh. Ah.
Aka ce to wuta ta fi ƙarfe. To yanzu wuta ta fi komai kenan, aka ce ruwa ya fi ta, don in sun haɗu kashe ta yake.
Na'am. Eh.
Kashe wuta yake shi ruwa kaf.
Shi eh.
To yanzu ruwa ya fi komai, aka ce iska ta fi shi, don duk yadda ya taso iska kaɗa shi take yadda take so.
Ah. Ah. Ah.
To iska ta fi komai ƙarfi, aka ce ɗan adam ya fi ta.
Eh.
To ɗan adam kenan, ɗan adam duk in yi wa iska wani shiri sai dai ta ƙari buga ta ta ƙyale shi yadda yake, ba ta iyawa.
Mhm. Amma ba za ta ɗauke shi ba.
To yanzu ɗan adam ya fi komai, za ka ce a'a, akwai abin da ya fi ɗan adam. Me ya fi ɗan adam? Aka ce maye.
Mai.
Maye wannan da ake sha a bugu ya fi ɗan adam ƙarfi, don duk ƙarfin mutum ka ɗiga mai abun maye yanzu za ka ji ana ku riƙe shi, ba zai iya ɗaukar kanshi ba daɗa balle.
Eh. Inna lillahi wa inna. Eh.
Sai ka ce to yanzu maye ya fi komai kenan, aka ce a'a, akwai abin da ya fi shi. Me ya fi maye ƙarfi?
Eh.
Bacci. Mutum ne zai sha mayansa ya tsara hanya yana rashin mutunci, yana zage-zagen shi har mutane su kasa bi, sai zagayewa za a riƙa yi.
To. Mhm. Mm. Mhm.
Zuwa an jima can sai kai wani ya biyo ce a an ce wani ya tare hanyar nan, sai i gashi can bacci ya buge shi.
Mm.
Kaga bacci ya fi ƙarfin maye.
Ya fi ƙarfin maye.
Wane shi?
Eh.
To sai aka ce yanzu bacci ya fi komai kenan, aka ce akwai abin da ya fi bacci. Me ya fi bacci?
Yawwa.
Shine baƙin ciki.
Baƙin ciki.
Baƙin ciki in ya kai baƙin ciki ai ba a bacci.
A a a a.
Baƙin ciki ya fi komai bala'i.
Eh.
To yanzu baƙin ciki ya fi komai kenan, aka ce akwai abin da ya fi shi.
Eh.
Shi ko wannan abu da ya fi baƙin ciki menene shi?
Yawwa. Na saka yau da a ce to ya kamata.
Eh, duk hanyar da aka keto wannan ya fi wannan wani shi gashi ya zo daga ƙarshe ya yi kaka gida baƙin ciki. To me ya fi shi?
Eh.
Da aka bincika sai aka gano abin da ya fi baƙin ciki shine sadaka.
Mhm. Sadaka.
Haka manzo Allah ya ce tadarakul humuma wal gumuma bis sadaqat. Ku riskin ma kanku baƙin cikin ku da damuwar ku ta hanyar yin sadaka.
Eh. Sadaka dai.
Sadaka ita ce maganin dukkanin wata masifa. So wannan bala'in da ake ciki, kada mutane su ce ba a buɗe masallaci ba, a yi kaza ba, haka ba za su yi abubuwan da suka saba ba.
Mhm. Mm.
Wallahi su yi shi. Akwai hanyoyi suna nan iri-iri na yin wannan abin.
Mm.
Daga cikin hanyoyin ita dama can sadaka ma ai yadda ake santa, ka dubi wani mutum nan kusa da kai da ka san buƙatar shi, ka san larurar shi, ka magance mishi ita, ai ita ce sadakar.
Mm. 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 Mm.
Ba wai ka ba da sisi a nan, ka ba da taro a can, ka ba da kwabo. Waɗannan da kake ba su na kan hanya, wani ma ya fi ka, ya fi ka wadata. Amma dubi wani can. Allah Maɗaukaki ya ce, laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba shine aikin nagarta ba ku ta kallon gabas ko yamma kuna ta sallah. Walakin albirra, abin da ake ce ma aikin nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da rana ta ƙarshe, wal mala'ikata, ya imani da mala'iku, wal yawmil akhir go wan nabiyyin, ya imani da rana ta ƙarshe, imani da mala'iku, da annabawa. To wannan shine mutumin da ya imani. To amma ko yake aikin nagarta ya ƙare daga nan, sai aka ce a'a, wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya yana mai son dukiyar, ya ba da ta yana mai so. Eh, ba ya ɗauki abin da bai so ya ba da ba, wannan da yake so shi zai ɗauka ya ba da ala hubbihi. Wa zai baiwa? Zawil qurba, waɗannan na kusa da shi, yan uwan shi ne, dangin shi ne, dangin mata, dangin wane ne, a'a ma'aikatan shi ne, ga sunan. Kada a ba su da yunwa kuma a tsallaka, a ba su cikin buƙata a tsallaka ana wani abu. Akwai mutumin da ko mutane da yawa waɗanda a yau da za ka bincika sai ga abinci yana lalacewa a cikin gidajensu, amma sun kasa ɗauka su ba da. Irin waɗannan sai ka kasa gane tunaninsu da na Tom and Jerry yaya yake. Ato su Tom and Jerry ai faɗan da ke tsakaninsu kullum haɗama ce ai. Wannan ya rungumo cinyar kaza, wanda ya warce, wanda ya kwakwaso, wannan akan haka suke ta faɗa kullum.
To.
To mutumin da zai tara abinci a gidan shi, abincin nan ya riƙa lalacewa, ya kasa ɗiba ya bai ma wani. To da shi da Tom ai sai ka kasa gane wanne ne ya fi wani. Gara ma Tom kila shi da ba haka Allah ya yi shi.
Malam, wani abu kwanan baya nake magana da wani tsohon mai kuɗi ne.
Eh,
Duk da ya ɗan samu dai ɗan jinkiri ɗan dai haka na abubuwa ba kaman da ba.
haka.
Wanda mafi yawan mutane kusan akan haka suke a yanzu.
Eh,
Kusan mafi jurin mutum mutane suna kan kare arziki, sai dai wani abu karin magana da ake cewa wai babba ko ya gaza baya gwaji.
eh, haka ne.
Eh, sai ka ga mutum kai kana ta zaton kamar yana da shi.
Yana na eh Allah, rufin asirin Allah ne.
Alhali ko babu rigar ce sai 'yan motar nan.
Musamman musamman ma wanda sai ka saba yin alheri da Allah ya kan lulluɓa musu asiri.
Kaga wallahi da yawa ma za ka ga mutum na tafiya mota sai ta tsaya, mai din ya kare.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani ta da mota da sai batirin ya mutu. Wani ba tayar da zai kai Zaria.
Mm, mm, gaskiya ne.
Amma ni za ka ga motar gungurgun baka san sirrin da ke ciki ba, ya dai rufa ma kanshi asiri ya yi shiru.
Eh, haka, haka, haka.
To wani abu da saƙon da nake so malam mu kalla a nan gefe ga wanda shi yake cikin ni'ima da rufin asiri.
Mm, mm, haka.
Wasu a yanzu wai sun tunanin su ya taƙaice ga tunanin kafin su baka abu sai in ka ce kana so.
Eh, mm, mm, mm,
Sai in ka roƙe su. Ma'ana ba sa tunanin ya kamata yanzu ni Allah ya fifita ni, bari in ba maƙwabtana, bari in ba sauran al'umma.
mm, mm.
In ma kana da shi aka baka kai sai ka ɗauka ka ba wani. To mutane suka tsaya akan wai sai in ka zo ka roƙe su.
Haka yake. Ka roƙa, eh.
Ban san ko me zaka ankar da
To ai a nan aka zubar da darajar mutane. Ai cewa aka yi ku kada ku bari sai mutane su kai ga roƙo.
su mawadata.
Mawadata ba?
Eh.
Duk wanda yake da abin da zai ma wani, shi ya buɗe idanuwansa ya riƙa kallo. Wane ne aka ga yana da buƙata? Abinci ne? A'a, kuɗin makarantar yara ne? A'a, kuɗin makarantar shi ne ma shi ma da kanshi, don ga sunan da yawa da girma da komai ana ta karatun. To sai ya duba haka cikin irin waɗannan. A irin nan ne ake ba da waɗannan taimako. Ga ma'aikata nan a gidaje, ga malamai nan masu karantarwa, ga ɗalibai nan masu karatu, ga iyayen yara waɗanda abubuwa da yawa sun cije sun abin da.
Mm. Mm.
So waɗannan a kalla. Kwanan nan wani ya nemi shawara kan cewa ya biya aikin hajji, aikin umara, sai ya zama ba za a yi umara ba.
Mhm. Mm.
Sai aka dawo shi da kuɗin shi.
Mm.
Sai ya ce to shi ko wannan kuɗi tun da ya riga ya miƙa su ga Allah, umara zai yi da su, to shi ko ba zai kashe su ba duk da sun dawo zuwa gare shi.
Mm. Mhm. Na'am.
Shi ne yake neman shawara cewa ya sai abinci ya rarraba ko ya raba su a kuɗinsu.
Mm. Mm.
Eh, na ce mishi raba su a kuɗinsu shi ne mafi kyau.
Mm.
Wanda ka baiwa kuɗin shi ya fi ka sanin meye matsalarsa, me ya kamata ya yi.
Ok, na'am.
Ba shi kuɗin. Haka aka ƙyanƙyanta kuɗin nan kusan 6,000 6,000 zuwa 10,000 10.
Mm. Mhm.
Ba ƙananan mutane suka samu wannan kuɗin ba.
Suka samu kuɗi wannan.
I, farko farkon koronan nan.
A'a ka lalle yayi jihadi malam.
Ai wallahi ba ɗan ƙarami ba.
Yayi jihadi malam.
Ai waɗannan sun yaƙi korona matuƙa.
Gaskiya, gaskiya. To malam, kusa da ƙarshe kafin mu shigo babi na duba wasiƙun masu kallo da sauraro, don gaskiya na tabbatar ban karanta wasiƙun nan ba yau za a ce za a yi maka bulala malam.
Na'am. Eh.
Wani shawara za ka bai wa magidanta, musamman mata, da su kansu magidanta maza?
Mm. Mm.
Cewar magidanci ya zo ya zauna su fahimci juna shi da iyalinsa.
Mm.
Ita kuma uwar gida an san mata da basira. Ka san mata Allah ya musu baiwa malam.
Mm. Haka take.
Eh, suna da baiwa, idan suka ga abubuwa in kiɗa ya canza sai su canza rawa.
Eh. Sai za ta canza, gaskiya ne.
Eh to amma wata ita kuma a nan za ta ce ita sai an yi mata dabdala fa malam.
Sai ta cije, eh, a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To yanzu wasu ba irin abubuwan da aka saba yi an lokacin buɗe baki a kawo da kaza da kaza, yanzu kuma abin yanayi ya juye, in ma an samu abinci.
Eh. Mm-mm, mm-mm. Gaskiya ne, sai godiya.
Tunda wallahi malam wasu kwanan baya sai na kusan zo musu da hawa suka ce wallahi malam su ba su ma ci abinci ba ma.
Gaskiya ne. Na san,
Wallahi marayu ne ba abinci kaza ka. To ban san me malam ya kamata.
akwai waɗanda a da in watan azumi ya taho, hatta kwanukan tukwanen girki da kwanukan cin abinci duk sai an canza su.
Mhm. Mm. Da kuloli.
Da kuloli kaf sai an canza.
Eh.
Wannan karan ba a sami ikon haka ba.
Wallahi na gani.
Eh, to ya kamata mata su fahimci me ake ciki.
Eh.
Eh, an ce wanda ya ce wai kai yana da nama sai ya shafa na ko ƙeya ce ya shafa tashi ya ji.
Mm.
To saboda haka abin da ake fata dai shine su fahimci juna, hali ko yanayin da ake ciki ya wuce a ce wani bai gane me ake ciki ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ƙoƙari za a taimaka wa juna, kuma kamar yadda nake gani da yawa mata sun fahimci fa me ake ciki zuwa halin yanzu.
Na'am.
Mata yanzu ba kamar na da ba ne. Har yara ƙanana ma na yanzu ba kamar na da ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Eh, saboda duk an ɗau darussa.
Mm.
A da yaro sai ya ce maka yi min kaza, baba yi min kaza.
Mm.
Amma yaron yanzu zai ce baba in an samu kuɗi a min kaza.
Mm.
Ya san sai an samu kuɗi ake yin kaza.
Na'am.
Eh, ko ma in ya san kai mai albashi ne ce baba in Allah kai mu ƙarshen wata, don haka ya ji ana faɗa sai ya ce a mai kaza.
Na'am. Mm. Eh. A yi mishi kaza.
Eh, saboda haka harkar kayan azumi, kayan buɗe baki, kayan sallah, kayan abubuwa ga su nan dai da yawa buƙace-buƙace.
Na'am. Mm. Mm.
To gaskiya a yi ƙoƙari a fahimci juna. Abin da ya sauƙaƙa a yi shi, abin da ya ta'azzara a yi wa juna uzuri.
A yi shi. Uzuri, na'am.
Eh, su mata an ce idan suka kai shekara 50 ɗabi'arsu da yanayinsu yakan canza.
Mhm. To in suka kai 50.
Eh, akwai wani ciwo da yake samun su.
Eh.
In wanda bai fahimta ba sai ya ta faɗa da su.
Eh. Au.
Eh, uzuri ake ba su
In sun kai shekaru.
in sun kai shekara, daga shekara 50 yake kama su waɗansu.
To me wannan abu ba da san mata za su ce to bari mu ji wannan bayani da malam.
Waɗansu yakan yi musu sammako kuma kan su kai 50 ɗin ya kama su, waɗansu kuma kila ko sai an wuce.
Eh. Eh.
Ba wani abu ne.
Eh.
Kawai ji za ta ita ba ta son ganin kowa, ba ta son kowa ya kusance ta.
In ta kai shekaru.
50 ba?
Eh.
Kawai sai ta ji bujurowa bujurowa yake yi.
Eh.
Yana iya bujurowa ya kuma lafa, ya bujuro ya lafa.
Mm.
Sai ta yi wasu kwanaki masu tsawo tana cikin wani yanayi na tuburewa.
Mm.
In mai gida bai ankara ba sai a yi ta faɗa.
Mm.
In ko ya san abin cewa mace in ta kai irin wannan shekarun hakan yakan iya faruwa da ita, to sai ya lallaɓa ta har ta samu sauƙi ta warke.
Mhm. Mm.
Kamar zazzaɓi takan warke.
Mm. Mm.
Ko ta ji zafi take ji a jikinta kawai. Da ma za ta samu sarari tana iya tuɓe kayan jikinta kaf ta yi kwanciyar ta haka. Ta iska take so.
Ah.
Eh, ko ba ta so ta ji maganar kowa, daɗa ba ta so ta ji zancen kowa. Daɗa balle a ce wai ko harkar kusanta ko wani abu. Ba ta buƙatar wannan. To duk irin wannan yanayin ya kamata a ce ana fahimtar juna.
Mm.
Ana yi ma juna uzuri.
To malam, yanzu kusa a cikin minti 1 nake so ka bani wannan amsa, sai mu duba wasiƙun nan, ko da ba a samu amsa ba dai su ji cewa an karanta wasiƙun su.
To zai zuwa.
Na abu na malam, wani shawara zaka bai wa mahukunta? Suna ta ƙoƙari cewa su sai abubuwa su kai wa al'umma, amma ba mamaki inda ake samun damuwa hanyar isar da saƙon.
Isarwar.
Ban san ko ba sa duba su ga yadda wasu ƙasashe da wasu al'umma. Kwanan nan wani ɗan kasuwa nan AA Rano mai an ce a ƙaramin hukumarsa kowane gida kawai an san magidanci ga gidan shi, ko a miƙa mai buhun shinkafa da 20,000. To ita hukuma menene dalilin sai ta je ba ta yi amfani da tsare-tsare wanda suke masu ma'ana ba? Kamar misali aka ce layi ne, gida 20 ne, to za mu kai muku buhu 20 da taliya katan 20, inda 5,000 5 ko 10 ne, an san kaza ne.
Gaskiya ne.
Wa kuka yadda a cikin layin nan mu bashi jagorancin lamarin kowa ne? To menene zai sa a je sai an yi abu an tsaya an yi ta gutsuri tsomani ne?
Gaskiya ne.
To ban san malam ko shawara zaka ba mutane. Akwai kuma wani abu da nake so, akwai wani malami, Malam Jibril Adam Az-Zahidi, ya ban sha'awa.
Na ji.
An sa shi cikin kwamitin rabon kayan abincin nan. To tun da aka abinci shi kuma aka wawa shi. Ba amma kai ga rabo ba, sai ce ya gode ma Allah da Allah ya sa abin ya ƙare a haka.
Allahu akbar.
Wai ya gano da a ce ya tsaya aka yi rabon da shi, da girman malantar shi ya zube.
Gaskiya ne.
Shi ne na ce to malam abin da za ka ba idan wasu malaman na son sai an sa su cikin rabo ɗin nan. Kuma gaskiya na ga girman wasu malaman na ta zubewa saboda shiga harkar.
A ya zube, ya zube, ya zube.
O ya zube ko?
A da yawa.
To.
Da yawa akwai waɗanda yake su ba wai dannewa suka yi ko cinyewa suka yi ba. Sun raba shi ne, amma area da aka ce su baiwa sai suka ɗauke shi daga area suka kai shi wata area. Hakan sai ya shafi mutuncinsu. Gashi dai sun raba, amma ko area da aka ce a raba shi ba nan aka raba shi ba. Hakan sai ya sa su wayanda suka ba da umarnin a yi suka yi korafi daɗa, balle wayanda aka ce a ba su ba a ba su ba, su ko ya za su kalli wayannan mutane? So abin ya shafi abin nan.
Ya shafi kaza kaza.
To lalle tsarin nan wato tsari ne wanda yake ya kamata, wato harka ce ta ɗan Najeriya ta kai inda ta kai.
Ta kai inda ta kai. Eh.
Eh, abin kai dai sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am, eh.
Eh, na ji waɗansu suna cewa abu ɗaya ne zaka ce a raba wa 'yan Najeriya ya kai ga kowa kuma hakan ya yi nasara, shine in mutuwa ce. In cewa kai a karkashe su duk za a kashe su. Amma ka ba da wani alheri ka ce ya kai ga kowa, to gaskiya wannan hanya ce wadda take tana da wahala. Tana da wahala. Ka duba fatin ga 'yan ƙananan mu almajirai. Almajirai yanzu fa ko ƙananan yara da zaka ce kai ku zo ku karɓa. Maimakon su tsaya a ba su wannan a ba wannan a ba wannan, kila a iya tambaya ma ce kai ku nawa ne? A ce mu kaza ne. A ce to ku 10 ne, a ce to a ɗauko fiye wata 10 a ba su. Sun fi son 10 za a ɗauko kuma su 10 ne fa. Wai su tsaya a ba su ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, kowa zai samu fa ɗaya. Sai sun yi wa wasu.
To ma
Balle ka zuwa ka ce ku je can ko a cikin masallaci ka tsare mutanen masallaci da Allah jama'a mutanen nan mutum nawa ne? A ce mutum kaza ne. Ka ce to a ɗauko kaza iya adadinsu a ba su. Manya ne fa magidanta da gemunsu da komai, ba za su jira a ba su fa one by one kowa an shi nashi, wallahi wa wasu za su.
Wayyo Allah.
Wani gani yake wa an yi wa wannan zai iya samun fiye da ɗaya.
Wai.
To ka samu naka ka samu na wani shine riba. Kuma wannan masu wawan nan ba su ake baiwa a ce a kawo musu. Su kuma masu kawo tun da sun san an kawo ma wawa za a yi, su kuma sai su wawashe daga can.